Dalilin daina fim ɗin 'yar gidan sarkin masana'antar Kannywood, wato Fatima Ali Nuhu, kamar yadda kuke gani, a kowane mutum yadda dai mutane wasu sun sani wasu ba su sani ba. Ali Nuhu ba shi da ikon da zai je wani gida ya ce wa wani mahaifi ya kawo 'yarsa a saka ta a fim, kuma ba shi da ikon wacce ta zo yin fim ta bi duk wasu ƙa'idoji da ake bi tun daga kan iyayenta zuwa kan dokokin hukuma da sauransu, wacce kuma ba zai fito da ita a cikin fim ɗinsa ko ya fito da ita a fim ɗin wasu ba. Wanda kuma kamar yadda ake ganin ɓangaren iyalinsa, ma'ana Fatima Ali Nuhu, wanda tana 'yar ƙarama an ga sun take taka fina-finai tare da shi sarkin Ali Nuhun da kuma sauran fina-finai da ta fito a ciki, wanda kuma da ta girma tana da iko ko ra'ayin da za ta zaɓi abin da take so ta yi, ko da kuwa mahaifin yana so ko baya so, idan ya ga abin ya dace da daidai da yadda ya kamata zai iya barinta a kai. To ballantana fim, shi na da ra'ayin fim, amma ita idan ba ta da ra'ayin ci gaba da fim dole zai ƙyale ta ta zaɓi daidai abin da ta ga ya fi dacewa da ita. Ba ma macen ba, ko da namijin ne ma ko ma waye, yana da wannan ra'ayin, kamar yadda waɗanda suke yin fim ɗin haka suke zuwa. Duk ba Ali Nuhu ne ya kira mu muka zo muke yin fim ba, zuwa muka yi muka same su a cikin masana'antar kuma muke yi tare da su. Haka kuma waɗanda suke zuwa, wanda za su zo nan gaba ma haka za su zo su tarar. To kamar ɓangaren Fatima dole ba za ta ci gaba da yin fim ba saboda ita take da zaɓin abin da take so, wanda kuma mahaifinta ba zai shiga ya zaɓa mata abu ba. Ra'ayinta in ta ga ya fi daidai ta yi fim za ta iya fim. Idan kuma ta ga ba zai daidai ta yi fim ba za ta iya ci gaba da abin da aure ne, ci gaba da karatu ne ko ma mene ne. Kowace ma'aikata za ka ga akwai zaɓi da iyaye, mutum ne yake zaɓa kuma iyayensa su taimaka masa akan wannan layin. To muna godiya ga Sarki Ali Nuhu da sauran jaruman masana'antar Kannywood da kuma masu sauraron mu. Muna kuma sanar da ku cewa masu neman labari za ku iya danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da sanin labaran.